A jama'a, salamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Insha Allah, kamar dai kullum, a yau muna ɗauke da wani testnet ne, airdrop, amma testnet wanda ake kira da Spolon testnet, wanda Solana suke backing nashi. Wannan airdrop ne mai matuƙar kyau wanda insha Allah za a samu alkhairi a cikinsa sosai. Wanda daily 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 ne za ka dinga yi, kullum za ka shiga ka karɓi point naka insha Allah. So kuma bayan ka yi register, za su baka point guda 1000. So kullum za ka dinga shiga kana karɓar wannan point ɗin insha Allah. Wanda a nan gaba za a yi converting ɗin shi ya koma token nasu nan ba da jimawa ba. To don haka wannan airdrop ne mai matuƙar muhimmancin gaske wanda ya kamata a ce ka riga ka yi participating a cikinsa. Kada ku yi wasa da wannan airdrop mai albarka insha Allahu. So abubuwan da ake buƙata domin yin wannan airdrop ɗin mai albarka, da fari ana buƙatar Phantom wallet, shine extension Phantom wallet. So idan baka da shi kuma baka san yadda ake ba, duk a cikin bidiyon nan zan nuna maka insha Allahu. Sannan kuma ana buƙatan ka tabbatar da kana da Mist Browser. Idan baka da ita, ita ma zan nuna maka ita domin ka je ka yi downloading ɗinta. Sannan ka tabbatar da kana da Twitter account. Amma kafin mu tafi cikin wannan bidiyo kai tsaye, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Bayan mun dawo insha Allahu za mu ɗora daga cikin wannan bidiyo.
SK TV Daily Technology.
So barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fari abin da za ka yi shine, wannan ita ce Mist Browser da kake ganin ta. So da fari ka tabbatar da ka yi downloading ɗinta. Kun ga sunanta Mist Browser. So bayan ka yi downloading ɗinta ta sauko a cikin wayanka insha Allahu, to ka tabbatar da dai kana da Twitter account. Za ka zo ka wannan zan nuna muku yadda za ku extension ɗin Phantom wallet ɗinku a cikin Mist Browser ɗin, domin da shi za mu yi participating a cikin wannan airdrop mai albarka. So za ka zo ka shiga cikin Mist Browser ɗin kamar yadda kake gani. Za ka zo ka shiga cikinta. So bayan ka shiga cikinta, kai ba haka za ta kawo maka ba, za ta kawo maka wani wurare ne daban. So abin da za ka yi shine, almuhim a ciki, za ka zo ka taɓa nan wajen search ɗin nan da kake gani. Za ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, za ka zo ka rubuta rubutu kamar haka. Za ka rubuta extension, za ka rubuta extension Phantom za ka rubuta. So kamar da kuke gani, kun gan shi, extension Phantom. Sai ka zo ka taɓa wannan kibiyar alamar go, zai tafi. So bayan ya tafi, za ka jira ya buɗe maka insha Allahu kamar haka. So bayan ya buɗe maka, abin da za ka yi shine za ka zo kan nan gurin wannan, sai ka taɓa nan gurin insha Allahu. So bayan ka taɓa, za ka jira shi, shi ma sai ya kawo ka page na gaba. To zai kawo ka nan gurin. So nan za mu yi adding extension ɗin ne insha Allahu. So bayan ya kawo ka nan gurin, daga nan sama za ka ga wani guri da aka ce add to Chrome, add to Chrome, sai ka zo ka taɓa gurin kamar haka. So bayan ka taɓa shi insha Allahu, sai ka zo ka taɓa wannan OK ɗin. Za ka ɗan jira shi nan gurin ya gama searching kamar yadda kuke gani. So bayan ya gama searching, so sai mu nuna muku next abin da ya kamata ka yi, domin zai mana adding extension ɗin insha Allahu. So kun gani ya riga ya yi adding, ya riga ya yi adding. To abin da za ka yi baya ya riga ya yi adding, kun ga wata alama nan gurin, ga wata alama nan, za ka zo ka taɓa ta. So bayan ka taɓa ta, kun ga ga extension ɗin nan na Phantom ɗin. So za ka zo ka taɓa saman kansa. So bayan ka taɓa saman kansa kamar haka, zai kawo ka nan gun ya buɗe maka. To nan gurin zai tambaye ka zaɓi. Shin kana son ka buɗe sabon account ne ko a'a, kana da account ɗin already? To kai tunda baka da shi, za ka buɗe sabo ne kamar yadda kake gani. Sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, nan gurin zai buƙaci ka saka password ɗinka, nan kuma ka maimaita. Sai ka zo ka taɓa wannan agree ɗin. So za ka iya mai da ita desktop saboda ka rinƙa ganin komai da komai. Idan za ka mai da a wayanka desktop, sai ka zo ka taɓa ɗigon nan guda uku. So bayan ka taɓa, sai ka jawo, kun ga desktop site ɗin nan, sai ka taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa, zai kawo ka kamar nan gurin. Sai ka ɗan ja, gashi ka gani, create wallet, new, create a new wallet. To nan gurin za ka sa password ɗinka, nan gurin ka sake maimaitawa, sai kuma nan sai ka taɓa wannan alamar kamar haka da kake gani. To.
To bari mu saka password ɗinmu insha Allah. So gashi nan mun riga mun saka password ɗinmu. So sai ka zo ka taɓa continue nan gurin. So bayan ka taɓa continue kamar haka, nan gurin zai nuna maka wa'innan abubuwan. Kun gane? Zai nuna maka su. Wannan shine screen recovering passphrase ɗin kenan. So wannan kar ka yadda wani ya san su. So za ka kwafe su, kana ji ba, ko kai screenshot ɗinsu, sai ka adana su, ka ɓoye su, don sabida su ne wallet ɗinka insha Allah. So kamar yadda kuke gani, za mu yi screenshot ɗinsu, za mu ɗan tsaida bidiyon sai mu yi screenshot ɗinsu. So da zarar mutum ya samu wa'innan kalmomi 12n da za ka ga sun baka, to tabbas zai iya shiga wallet ɗinka kuma ya kwashe maka duk abin da kake da shi a ciki. To don haka ka kiyaye, ka ɓoye shi. Sai ka zo ka taɓa wannan good ɗin da kake gani. Za mu ɗan tsaida bidiyon domin mu wuce nan gurin, amma ka sani kar ka yadda wani ya ga wannan abubuwan. To kamar yadda kuke gani, ga nan mun riga mun wuce. So bayan ka taɓa wa'incan, ka kwashe, ka yi screenshot, saboda su ba a yin copy nasu. So za ka je ka aje su. Za ka ɓoye screenshot ɗinka, sai ka samu paper ka rubuta domin ka adana su, saboda nan gaba zai iya tasowa ka yi amfani da wallet ɗin a wata wayan. To idan ba wa'incan abubuwan, to ba zai yiwu ka iya uploading wannan wallet ɗin taka ta baya ba akan wannan insha Allah. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga mun kammala me? Mun riga mun kammala buɗe Phantom Wallet Extension. To me next? Next abin da za ka yi shine za ka zo idan kana cikin group ɗinmu na ACIC Arewa Crypto International Community, za mu aje maka da link ɗin kamar haka. So idan kuma baka ciki, za mu aje maka link ɗin group ɗin, sai kai joining insha Allah domin samun ƙarin update. Still dai za mu aje maka dai shi wannan link ɗin a description ɗin wannan bidiyon. So insha Allah za ka iya duba a description, za ka ga details ɗinmu da group link namu da sauransu duka za ka gani kamar yadda kake ganin shi a nan gurin. Duka za mu aje maka a description ɗin wannan bidiyon a kan YouTube ɗinmu ko kuma Facebook page namu insha Allah. So kamar yadda kake gani, bayan ka riga ka gama wancan extension ɗin insha Allahu, za ka zo yadda ka ga link ɗin nan kamar haka, za ka zo kai copy ɗinsa. Wannan za ka zo ka danne, sai kai copy ɗinsa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi copy ɗinsa. Sai ka dawo ka shiga cikin Mist Browser ɗin. Sai ka shiga cikin Mist Browser ɗin. So bayan ka shigo cikin Mist Browser ɗin, yanzu abin da za ka yi, za ka sake dawowa nan wajen search ɗin nan kamar yadda kake gani, za ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, sai ka danne gurin, za ka ga wannan alamar ta fito, sai ka taɓa. So bayan ka taɓa, ga alamar go nan gurin ko kuma kibiya, duk wacce ya fito maka kawai sai ka taɓa ta. So bayan ka taɓa ta, kawai abin da zai kawo ka, zai kawo ka nan gurin kamar yadda kake gani. So bayan ya kawo ka nan gurin, za ka zo ka taɓa nan gurin connect wallet ɗin nan kamar yadda kake gani. So za ka zo ka yi connecting wallet. So sai mu zaɓi Phantom insha Allahu. So bayan mun zaɓi Phantom, kamar yadda kuke gani a nan gurin daga ƙasa, za ka ga an ce maka connect. Kun ga nan gurin, ga nan connect, walau yana a desktop ko baya a desktop, daga dai nan za ka ga an rubuta connect, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, nan gurin zai buƙaci ka saka a invitation code, saboda dole dole sai ka saka invitation code. So za mu aje maka invitation code wanda za ka saka insha Allahu, za mu aje maka shi wanda za ka saka kai insha Allahu. So kamar da kuke gani, so gashi nan mun riga mun saka invitation code ɗin wanda ya gayyace mu insha Allah. Ga nan mun saka invitation code ɗinsa. So ni ma zan aje muku nawa invitation code ɗin domin ka saka shi a nan gurin da kake gani. So bayan ka saka shi, ga gurin confirm nan, sai ka zo ka taɓa wannan confirm ɗin, sai ka zo ka taɓa shi insha Allah. So bayan ka taɓa shi kamar haka, ka ce confirm, to successful. Za ku ga register mu nan yayi successful, kuma ga wallet ɗinmu yayi connect, amma za ku ga balance ɗinmu ba ko sisi. Nan gurin za ku ga ba ko sisi. Me yasa? Saboda ba mu yi authorizing ba. Gashi nan gurin, sai ka zo ka taɓa wannan authorizing ɗin da kake gani. So bayan ka taɓa shi kamar haka, za ka jira ya buɗe maka kamar haka. So bayan ya kawo ka nan gurin, ga wani guri nan da za ka ga an rubuta sign in, sign nan gurin za ka gani, walau wayan kana desktop ko baya desktop, daidai za ka ga nan gurin daga ƙasa an ce sign, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, za ka jira. Kun ga ya ce successful. So kamar yadda kuke gani, ga wannan 1000 point ɗin da suka yi mana promise.
Su ba mu bayan mun yi authorizing. To nan authorizing ɗin nan kullum kullum za ka zo ka rinƙa yin shi kullum. Yanzu ba mun yi shi yau ba, to gobe ma za mu dawo mu sake shiga sai mu yi shi. So yanzu bari ku ga mu sake shiga abin da za su ce mana. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shiga. Za ku ga idan mun ce sign in, sign ɗin, za ka gani, za ku ga abin da za su rubuta mana. So bari ku ga abin da za su rubuta mana. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce mana signing in, mun riga mun yi. To dole sai gobe, kullum ake shiga ayi. So kada a yi wasa da tara wannan point ɗin, domin akwai matuƙar alkhairi insha Allahu a ciki. Don haka a dage. A sorry, akwai abin da na manta ban gaya muku ba. So idan kana son ka ajiye abin a screen ɗin wayanka, misali kamar wannan, kun ga wannan ai side ne, amma na ajiye shi a screen ɗin wayata. Kun ga wannan ma da za ku gani, gashi side ne, amma gashi na ajiye a screen ɗin wayata. To nan gurin idan kana son ka ajiye shi, kun ga wannan ɗigon guda uku kamar da kuke gani, za ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, za ka ja ƙasa nan gurin, gashi nan aka ce add to screen home, add to home screen, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka zo ka canja duk sunan da kake so. So mu ba za mu canja mar suna ba, za mu bar shi da sunansa. Sai ka zo ka taɓa add ɗin nan insha Allah. So bayan ka taɓa add ɗin nan, sai ka zo ka sake taɓa wannan add ɗin. So bayan ka taɓa shi kamar haka, kana fitowa za ka gan shi. Kun gan shi nan gurin. To duk sanda ka tashi shiga, kawai za ka zo ka shiga nan ɗin, direct zai kai ka kan website ɗin kamar haka. Za ka ga direct zai kai ka. So bayan ya kai ka, in wallet ɗinka ma bai yi connecting ba, so sai ka taɓa kai connect ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan authorizing ɗin insha Allah. So idan kuma kana son wannan, shine referral code naka, shine wanda za ku yi amfani da shi, EQAFBT shine referral code ɗinmu. Kuma insha Allah za mu aje muku shi a description, sai ka yi amfani da shi domin samun wannan kyautar ta 1000 insha Allah. Allah ya taimake mu, sannan kuma Allah ya ba mu sa'a. Kada a manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, a zaɓi all, ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku a duk inda kuke, ta yadda ba sai kun sha wata wahalar neman mun ɗora wani abu sabo ko ba mu ɗora ba. Allah ya taimake mu, ya mana jagora. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you, my guys.